Duk abin da yake ƙasƙanci ne ko abin da yake nuna darajar ɗan adam ta zuba, to kar mutum ya yi ta yana kallon alƙibla. Saboda abin da ya fi komi daraja a wurin ɗan adam shine yake yi yana kallon alƙibla, ita ce kuwa sallah. Mafi girman ibada da ɗan adam zai yi shine yin sallah. Mafi girman wato kusanci da bawa yake da shi ga Ubangiji shine idan ya yi sujada. To duk wannan ba a yi sai ana kallon wurin. Don haka ka girmama wannan wurin da ake kallon. Duk abin da yake kaskanci ne na ɗan adam, kar ka rinka kallon wurin kana yi. An fahimta ko? Wannan shine dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka kalli alƙibla kuma kana fitsari, kar ka kalli alƙibla kuma kana bayan gida. Ina fata an fahimta. Kamar yadda ka sani, lokacin da za ka yi fitsari lokaci ne na wato ƙarshen ƙasƙanci na ɗan adam, shi yasa kake kulle kanka kar a ganka, shi yasa kuma aka ce ba ko ina za a yi ba. To kai ma kuma ka girmama ɗakin Allah, kar kana kallon sa kuma a lokacin kana yin ɗaya daga cikin wannan abun na biyan buƙata. An fahimta? Shine fiƙihun da ke cikin waɗannan hadisai. To ba wannan kaɗai ba ma, malaman fiƙihu sun fito da abubuwa da yawa da suke nuna daraja ta ɗakin Ka'aba da kuma alƙibla. Ba kawai fitsari da bayan gida ake la'akari da darajar alƙibla wajensu ba. Malamai suka dogara da hadisin Abu Huraira wanda al'imamu Tabarani ya ruwaito a cikin Al'ausat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li kulli shay'in sayyida, kowane abu yana da shugabansa. Wa inna sayyidal majalisi qibalatal qibla, mafi girman wurin zama shine zaman kallon alƙibla. Wannan hadisi ya al-Imam al-Haythami da al-Munziri duka sun ce hadisi ne hasan. Wannan shi yasa malamai suka ce idan ana zaune a majalisi to ka zauna, wanda ya zauna ta alƙibla ya kalli gabas ya fi sama da wanda yake kallon wani wuri daban. Ina fata ana fahimta. Shi yasa nake ganin waɗansu da yawa da suke wani kuskure. Idan aka yi sallamar sallah, ka yi sallah kana kallon ina? Alƙibla. Amma ana ida sallah kuma sai mutum ya matso sai ya juyo kuma sai ya rinka kallon mutane. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da liman ne kaɗai zai yi haka. Shi ne wanda an yi sallama zai kawo. Amma kai kan in kai sallama ka tsaya a fuskan alƙiblan da kake har ka gama zikirorinka kafin ka tashi. Amma kar ka dawo ka jinginu da bango kuma kana kallon mutane. Ai kai kan zaka ci gaba da kallon alƙibla ne. Ina fata mutane su gane wannan fa'idar. Shi yasa malamai suka ce zama ma musamman zama da yake da alaƙa da wani abu na addini, to mutum wai kalli alƙibla shi yafi mustahabbi ne saboda wannan hadisin. Sannan kuma shi yasa ka gani a musulunci abubuwa da yawa suka zo na nassi da ake girmama alƙibla. Idan mutum ya mutu in za a sa shi a kabari ina zai kalla? Alƙibla. Idan mutum ya zo kwanciya in zai bacci ina zai kalla? Alƙibla. Kaga wannan duk saboda okay an fi son haka, kuma mutum ya kwanta ta dama. To duk abin da nassi ya zo da shi to ana so mutum ya girmama alƙibla a kansa. Kamar yadda waɗansu malaman fiƙihu suka ce idan za ka sha zamzam shi ma ana so ka kalli alƙibla. Sau da wani hadisi na Abdullahi ibn Abbas wanda Ibn Majah ya rawaito shi a cikin Sunan, amma dai wannan hadisin Albani ya ce bai inganta ba a cikin Da'ifu Sunan Ibn Majah. Haka shi wannan malamai suka ce kana iya shan zamzam ɗinka ko ina kake kallo. Sannan cin abinci da shan ruwa baya cikin abin da za a ce sai ka kalli alƙibla, ko ina ka kalla. Inda dai nassi ya zo to kana iyawa. Sannan inda nassi ya hana kar a kalli alƙibla ana yi, shi kuma sai ka kiyaye. Fa'ida ta gaba ita ce akwai waɗansu abubuwan banda bayan gida ko bawali da su ma aka hana yi ta hanyar alƙibla. Idan mutum zai ya kaucewa alƙibla kafin ya yi, ɗaya daga cikinsu shine tofa yawu. Ai tofa yawu ma kamar akwai wani abu na nuna ƙasƙanci ko? To ba a so ka tofa wa alƙibla yawu. Saboda hadisi ne da ya zo daga Huzaifa ibn al-Yaman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man tafala tujahal qibla Ja'a yawmal qiyamati wa tafluhu baina ainai. Duk wanda ya tofa yawu wa alƙibla, to zai zo ranar kiyama yawunsa yana kan goshinsa, yawun da ya tofa din. An gane ko? Kuma na hadisi Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'is Sagir. Don haka riƙa kulawa duk lokacin da zaka tofa yawu, inda kana kallon alƙibla to ka juya ta gefe sai ka tofa, ba za ka tofa wa alƙibla ba. Ina fata an gane wannan. Fa'ida ta gaba ita ce waɗansu malaman fiƙihu fa sun yi nisa akan maganar alƙiblan nan, har suka kuma kawo abin da bai zo a nasi ba, suka ɗora wani abin da akwai takallufi a ciki. Daga cikin malamanmu na malikiya a cikin Hashiyatu Dasuki suka ce mutum in zai yi jima'i ma kare kalli alƙibla, ya tsaya yana duba ya kai ta ina zai yi. Sannan malaman Hanafiya su ma sun zurfafa a wannan, suka ce kamar da yake cikin Hashiyatu Ibn Abidin cewa in mutum yana bacci ma kar ya miƙa kafa ta alƙibla. In ka zo za ka kwanta, kar kafar ka ta rinka kallon gabas. To amma wannan da yawa daga cikin malamai suka ce wannan gaskiya taklifun ne bi malam yukallifi Allahu wa rasuluhu, tunda babu wani nasi akan wannan kuma ba a samu magabata ne suke yin haka ba. Gaskiya wannan babu wannan tsananin alƙibla ba a hana ka, don wasu suka ce ko tusa ya zo wa mutum inda yana kallon alƙibla ya kai kaita. To kaga wannan duk babu nasi a ciki gaskiya, wallahu alam. Muna kawo irin wannan ne saboda fa'idoji ne duka da suke da alaƙa da hadisin ko. Fa'ida ta gaba ita ce a cikin hadisin Salman mun je an hana kar mutum ya yi tsarki da ƙasa da hoge guda uku. Wannan bayani akan ladabin yadda ake yin tsarki da kuma yadda ake yin tsarki na istijmar da hoge, wannan duk yana zuwa a cikin babi na gaba, shi yasa ba za mu yi dogon bayani akai ba. Fa'ida ta gaba ita ce an hana yin tsarki da ƙashi, an hana yin tsarki da kashin dabbobi. Dalili shine hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce daga Abdullahi dan Mas'ud a cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙashinmu shine naman ƴan uwanmu aljannu, sannan kashin dabbobinmu kuma shine abincin dabbobin aljanu. Ya ce don haka kar ku sa musu ƙazanta a jiki. Idan muka ci ƙashi, lokacin da annabi sassa ya gana da aljannu ya zo tafiya, sai suka ce me za ka ba mu na guziri? Sai ce to na baku Allah ya sa muku albarka, duk ƙashin da mu muka ci muka zubar kafin ya faɗi sai Allah ya sa masa nama sai ku ɗauka ku ci ku kuma. Sannan duk kashin dabbar mu ku kuma ku ɗauka sai ya zama muku sabon ciyawa da za ku ba dabbobinku. Don haka ku ku rinka cin albarkan mutane, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya tabbata a haka. Don haka in ka sa ka ɓata musu, ga nama nan za su ci kuma ka sa kashi a jiki ko ka yi fitsari a kai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce yadda Salman ya amsa ɗin nan, ya ce ƙwarai kuwa ya koya mana. Ladabin da yake nuna a wannan shine ka zama kana ji da addininka, kuma duk abin da aka ce in dai annabi da ya faɗa kar ka ji kunyan faɗa. Ya ce ƙwarai kuwa ya koya mana. Don haka duk wanda ya magana ko da yana nufin kamar challenge ne ko istihza'i, kai kuma ka nuna masa kana alfahari da addininka. Don wani in ana magana akan wani abu an ce annabi ne ce sai rinka ɓoɓɓoyewa yana kai har da suka za a duk abin da aka ce ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin da yake fita daga bakinsa sai alheri. Duk abin da ka ji an ce annabi ne ya ce ka faɗa wa kowaye. Sannan a fa'ida ta gaba ita ce da aka hana kar mutum ya kalli alƙibla ɗin nan, da shi da hadisin Abdullahi bin Umar da ya ce zai iya kalla, ya ake jam'i tsakaninsu? Yadda ake jam'i a tsakaninsu shine Abdullahi bin Umar ya ce na gan shi a cikin gida ne, sai na tsinkayo shi yana banɗaki, amma saman a buɗe ne amma gefen a kewaye ne da gini. Sai nuna cewa idan wurin a cikin banɗaki ne da yake da gini, to wannan ya halatta ka kalli ko ina, saboda baka kallon alƙiblar, gini ya tare ka baka kallonsa. Amma idan kana waje a fili ko a daji wanda gabanka ba abin da ya tare, daga kai sai alƙibla kai tsaye, to kar ka yi wannan. Amma idan kana cikin wani wuri wanda wani abu ya tare ka, to.
To wannan ya zama shamaki tsakaninka da alƙibla, ko ka tofa wa bangon ka tofa, wa bishiyar ka tofa, wa abin da yake gabanka ka tofa, ba wa alƙiblar ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa da tofin yawu da fitsari da bayan gida, idan kana cikin inda yake kewaye ko gabanka akwai wani shamaki, to ko ka kalli alƙibla duka babu laifi, ko ka bawa alƙibla baya babu laifi. Wannan shine abin da hadisin Abdullahi bin Umar yake koyarwa. Amma idan kana waje, to sai ka yi amfani da hadisin Salman da hadisin Abu Ayyub al-Ansari, shi kuma sai ka karkata ko ta gefe ko ta gefe, amma banda ta gaba banda kuma ta baya na alƙibla. An fahimta? Ƙarin dalili akan wannan shine Abdullahi bin Umar ɗin nan an gan shi, shi da ya ruwaito wannan hadisin, sai aka gan shi ya ce na ji wasu mutane suna cewa ba a kallon alƙibla kwata-kwata kuma ba a bawa alƙibla baya. Sai ce ni na ga manzon Allah sallama ya bawa alƙibla baya, shine ya ba da wannan labarin. Sannan aka gan shi ya zo ya ɗaure raƙuminsa zai yi bawali, yana ɗaure raƙumin kuma raƙumin kuma yana ta kallon ta alƙibla ne, kuma sai ya tsuguna a bayan raƙumin yana kallon raƙumin kuma yana kallon alƙibla. Shine da aka tambaye shi ya ce ai wancan hadisin yana nufi idan kana kallon alƙibla kai tsaye ne ba abin da ya tare ka, amma in akwai shamaki a tsakaninka da alƙibla babu laifi. An fahimta? Kowa ya gane jam'i tsakanin hadisan. Sannan fa'ida ta gaba ita ce, me yasa Abdullahi bin Umar ya gano Annabi sallallahu alaihi a cikin banɗaki? Wannan fa'ida ce mai muhimmanci da take da alaka da aƙida. Don yanzu wani mara kunya ɗan shi'a sai ya samu wannan ya ce ai Abdullahi bin Umar yana leƙen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko Abdullahi bin Umar ya ce ya hau yin wata buƙata ta sace, don haka lalura ce ta sa ya hau, kuma gidan manzan Allah ne, shi kuma ɗan gida ne domin yana auren ‘yar uwarsa. Don haka annabi ya ba shi dama ne yake shige da fice a cikin gidan sai ya hau. Sana abu na biyu, ba ya gan shi saboda yana so ya gan shi ba ne, ya yi haka ne kawai da kansa sai ya hango annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yana iya faruwa da kowa. Sana abu na uku, shi annabi sallallahu alaihi wasallama bai ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani abu ba. Annabi sallallahu yana lulluɓe abinsa saboda dama koyaushe mun faɗa ko wajen wanka annabi sallallahu yana iya magana domin shi baya kuɓewa tsirara. Don haka bai ga wani abu wanda zai iya sa mutum ya yi tunanin wani abu na mahzur. Wannan kuma kowa ma ana iya hango shi, ga can yana tsugunne, idan dalili ya sa wani ya hau sama yana iya hango shi. Sannan abu na gaba shine shi annabi sallallahu alaihi wasallama komi nasa sai ka samu akwai albarka ta al'umma da yasa Allah zai bayyana abun saboda mutane su yi amfani da shi. Shi yasa zaka ji na Aisha ta faɗi abubuwa da yawa wanda in kai ne ko mahaifinka ba za a zo ana labari akan wannan akan ka ba, amma akan annabi sai a faɗi yanda yake wanka, a faɗi yanda yake kaza, saboda ta ina al'umma za su samu su koyi addinin in ba a je a yayi ba. Shi yasa shi Abdullahi bin Umar yana ganin wannan sai ya haddace shi wa kansa, sai ya gane fiqihun. Sannan kuma sai ya zo yake koya mana, ashe ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ne saboda ya karantar da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda shi ya amfana da wannan ilimin. Inda ba don wannan dalilin ya zo Abdullahi bin Umar ya gaya mana ba, ba wanda zai iya kawo dalili kuma ya ce har a wurin annabi ma haka abun yake. Sannan abu na ƙarshe, inda wannan ganin kuskure ne, kuma inda wannan abun ya saba da ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu sai Allah ya sa mala'ika ya gaya masa, kuma sai ya zo ya ce me yasa kai kaza? Saboda in manzan Allah ka ce shi bai sani ba, ai Allah ya sani. Tun da kaga Allah ya yi shiru to abun mai kyau ne. Don haka Abdullahi bin Umar bai yi laifi ba, ya dace da wato manufofin karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ƙara yarda gare shi.